Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
A Sailuba.
Na'am.
Abin da yasa na ce ki tsaya yanzu, saboda ina so mu yi magana, kin san duk abin da ya farko a duniya to zai yi ƙarshe.
Haka yake.
Kin hana kanki cin abinci, kin hana idan ki ya zauna babu danshi kullum sai hawaye, kin ki samun sukuni. Kenan ke ba za ki yarda da jarrabawa da Allah ya miki ba. Ni ma fa ina cikin wannan bakin cikin, idan na shiga gida kukan da nake ya ɓaci. Batula har tana ganin kamar ni ma ina nema in zauta a cikin wannan al'amari. Ki sa Allah ɗaya ne shine yi miki wannan al'amari kuma zai yi mana magani.
Ai ranka ya daɗe, abubuwan ne na gidan ne ni wallahi sun fara yi min yawa.
Duk mutumin da za a jarraba shi zai samu ɗaukaka a rayuwar duniya to sai ya gama da irin waɗannan ƙalubale. Don haka wannan yaro ki ci gaba da mai addu'a, kin san addu'ar uwa babu shamaki.
Addu'a nake ba dare ba rana ranka ya daɗe.
Duk lokacin da kika mai addu'a take Allah yake karɓa. Allah baya barin addu'ar uwa sai wata rana.
Yaron na ƙwaya ɗaya gaba ɗaya sun takura mai a gidan nan, ni su yi min shi su yi min.
Eh babu komai, ai shine ɗaukakar. Dama maganar da ake ta dai sarauta ce, kuma insha Allah in dai muna raye, in dai ba riga su mutuwa ne ba, to su da sarautar birnin Dala sai dai su yi mafarkinta. Yarima ne zai zama. Insha Allah na
Amma ranka ya daɗe, wani abu ne yake ban tsoro in yana maganar karen nan.
Karki damu da maganar kara, wannan ai irin wancan yan tsibbace-tsibbacen da su Ciroma da Dillaliya ɗin nan suka taru, kin san sun haɗa kai da ita. Dalilin da yasa suka bi dare suka bar garin nan ma saboda atire din da aka jama'ar gari ne fa suka kore su, kin san da wannan? To sa tafi su je su zauna haka, wai san ma a wace duniya suke yanzu. To duk inda suke kuma suna nan ba za su daina wannan tsibbin ba. Karki damu, za mu ci gaba da yin addu'a, ki kwantar da hankalinki, Allah zai mana magani. Babu laifi, kina ji na?
Insha Allah. Mu da Allah muka dogara.
Wannan haka yake, amma masarautar birnin Dala in kin ji an doki tambari an yi sarauta, to na yi miki alkawari Yarima ne sarki.
Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Ku zo, ku zo, ku zo nan, ina son ganin ku. An gama abinci, ku je ku ɗauko shi a sallami sauran mutanen da muke tare da su.
To ranka ya daɗe, to ranka gama, ranka ya daɗe, to ranka ya daɗe, kai baka da buƙata ne?
To, ai ni na ɗan kwana ne cikin nan nawa a cikin wani irin yanayi, ina zagayawa makewayi akai-akai, saboda haka a daidai wannan lokaci bana buƙatar komai.
Ai ranka ya daɗe, wato
Hafsatu, ya ake ciki ne?
Ranke daɗe, aikin mu ya fara.
babban ƙalubale Ranka ya daɗe.
Saboda Banjo ya fara aiki.
Ina so ya zama kowa ya same shi a cikin yanayi na nishaɗi kuma ya ɗebe shi yadda ya kamata.
Dukansu sun fara bacci sosai, amma mutum biyu kawai na gano.
Haka yake ranka ya daɗe, saboda kamar yadda kasa aka gyara
Yanzu wa'incan kenan da nake gani?
Su kaɗai ne ba su yi bacci ba.
aka shirya.
To ai yanayin yadda ake rabon nan sai in ga kamar ana wani ausa giran auka biran.
To wancan ba sarkin dogarai ba ne ba? Me ya faru to?
Da umarninka ake bin komai.
Ina ga su jinin su yana da ƙarfi, shi na ga bai fara aiki ba a kansu.
Shi yasa tsayawar da kai tsayin daka akan abincin nan shine kowa yake samu yadda yake
Kina tunanin ku sun ci abincin nan anya?
Ni ma dai haka nake tunani
so.
Ka san ɗan Hausa na cewa
ranke daɗe. Gaskiya ne akwai matsala.
ka san ɗan Hausa na cewa ba wai mutum wannan dalili ya sa na tsaya in sa ido.
To yanzu Hafsatu ya za mu yi?
Ranke daɗe, bari in tafi in je in ga me yana su baccin nan.
Musamman abin da ya shafi dogarawa su bi abin da kake so ranka ya daɗe.
Yanzu yacce za a yi ki je ki cire kayan nan na jikin ki, ina kayan nan da na baki, ki
Da sun da ka ce kudu za a ce can.
Ka san yadda nake samun bayanai cewa shi wannan abinci ma kamar dai ɗanɗanonsa da yanayin da aka yi shi kamar a wannan lokaci ya fi kowane lokaci karɓuwa, saboda na ga kamar kowa
je ki sa su, ki samu ki sassa kwalli a fuskar ki yacce ba za a gane ki ba. Sai mu san yacce za a yi. Yanzu zan je in gano wa'incan in ga me yana su bacci.
Dole mu riƙa Abin nan.
Tsaya tsaya Hafsa. Ya za in sa wa'innan kayan duk da kayan bayi?
A riƙa kwantawa ana hutawa bayan an ci abincin.
Akan wani dalili zan sa kayan bayi?
Gimbiya, ai shine ba za a gane ki ba, ki je ki sa sa, ki je ki sa su.
To ka san ai akwai abin nan da ake cewa wai ba sabon ba.
Eh,
Kaza da ta ji shi gandare.
Ai shine yasa ba za a gane ki ba.
haka.
Ki je ki sa.
Wato da yawa daga cikin abokanan naka da kuma sauran
Yanzu kayan bayin zan sa kenan?
Eh mana, Gimbiya, shine ba za a gane ki, ki je ki saka.
al'umma mutanen tawagar tamu. To wannan damar da suka samu, duk wanda ya ci ya ci ya tatil, sai kaga ya nemi guri kuma ya kishin gidi da kuɗi dabara.
Ki sauri, ni bari in sauri in tafi. Gimbiya, ita ana magana
Haka yake.
To wannan al'amari ne yake sa mutanen mu su tsaya su jeri girki daidai gwargwado, kuma amma hankali na yana kwance da nake ganin kowa yana cikin nishaɗi na bacci.
da za a samu fita, tana magana kaya wai sun yi datti. Bari dai in je in ga mutane biyun nan me yana su wannan baccin. Kai, bari in zo in tafi. Kai, la'ila, kuma na ga har sun yi bacci. Gaskiya wannan banjo masifa ne. Gaskiya wannan banjo masifa ne, kan na ƙara so a ce har sun yi bacci haka. To bari in sauri in je in gaya wa Gimbiya sun samu yin bacci. Mu sauri mu samu mu ga yacce za mu tafi. Bari in yi sauri.
Chuchu, what is going on? You look worried. Don't tell me it is. I hope it is not mommy.
It's everybody. I'm tired.
The same thing with me.
An zo an dame ni, ni na kasa ganewa. An zo da ana ta maganan ayi sallah ayi sallah, ban yi sallah ba, in yi biyu, in yi waye, in yi waye.
Wai me?
Na zo sallan nan na fara yi, yanzu kuma an zo wai mommy ta ce wani karatu za mu fara yi da ita. Ni na ɗauka ta yi tunanin ba ni da certificate ne, na fara lissafa mata fa.
Karatun me?
Na ce mommy kin manta na je ga wancan makaranta na yi degree, na je can na yi masters, PhD ina na gama processing, yanzu zan fara.
Mommy, mommy bata san kin graduating daga Cambridge ba ne?
Ashe wai kai kana maganan Cambridge, tana maganan karatun da ake sa hijabi a je ajin nan, wai kafin in fara zuwa ajin me ake Islamiyya. Kafin stop laughing, stop laughing.
Lalle, mommy is not serious.
To
Wai ke ce ake tafi Islamiyya?
ta siyo wasu manya-manyan littafi ana cewa farilla da sunna da waye a ciki ciki. Wai kuma wai ma sai a ce mu wai a makaranta fa ni ko exams zan yi ban taɓa yin wani hadda ba fa, zan je in a'a in karanta abin da na understanding, zan je in baya lecturer a back.
Shi.
To wai an min karatun wai farilla, wai in haddace, wai in ta je an jima ta fita shopping, wai in sun dawo za a zo a tambaye ni wai farillan alwala dan tuna mun ma guda nawa ne?
Mommy must be joking.
Wai farillan alwala, farillan alwala ne ko farillan ina tambayan ka kana ce min wani farillan alwala, mun ban tunanin da ta mun farillan alwala guda nawa ne?
What? Wanne ne wannan? Oh, na taɓa jiran nan ana faɗa.
Farillan alwala guda ko 11 ko 8.
Ko irin ko eh Cucu, na tuna da can muna yara haka muna zuwa irin wannan makarantar da yake faɗa. An mana karatun
To wai kar in manta ne fa a haka, wai shine aka mun wai waƙa wai farillan alwala guda nawa ne?
sai ka ce wata ƙaramar yarinya.
To yanzu ni dai ta baka tuna min ina gaya maka to ka tuna na daɗin guda nawa aka ce ma, 8 ne ko 12 ko to ka kai bai kai 25 ba, kamar ta ce da farilla da mustahabba ne ko waye da waye in an haɗa shi ne yake yin 5.
Are you a small girl za a yi miki waƙa? Wallahi 19 ko 20. Na'urar na ba akwai issue ne ba zai yi ba. Amma don't worry.
Ba na son mu samu problem da ita saboda ina son kawai yau mu kwana lafiya, gobe ina tashi ina da wani party da nake son in je, ina son gaya mata idan yau muka samu problem gobe ta wani face ma zan kalle ta in ce wani ta bani in je party nan.
Tamam. Don't worry, zan samu dizi ko Swanki. Dan na ga Swanki kamar tana da ɗan abun irin wannan abun su sallah ɗin.
Ni ban ga alama ba a tare ba mutanen ka ba ne, ina suke da shi su ma.
Na ga zan tambaye ta. A mutanen mu dai duka.
Gara kawai mu tambayi sararin samaniya ya gaya mana.
Kin ga ki ma samu Swanki kawai ta solving wannan matsalar naki.
Ni ba zan je in tambaye ta wata ce kawai mommy na koya min farilla a gida, ka ce wani in tambayi su wanki za su wanki ta san halin da nake ciki.
Yawwa Cucu, na yi wani tunani. Bari in samu Goje. Goje gayan nan da yake kawo mana yan abubuwan.
Ka san me?
Bari in tambayo shi, shi zai sani saboda kin san shi yana nan.
Irin almajirai almajirai masu zuwa gidajen nan sun san wa'annan, ai su ake yi wa fa. Kai me yasa baka riƙe ba? Kar ka bata min rai, kar ka bata min rai. Ka gani na fito da abu na baka labari ka ce ban riƙe ba. Gwara ni ana ma koya min yanzu, kai yaushe rabon da a koya maka.
To shikenan dai bari mu samu Goje din. Shikenan.
Allah ya taimake ki, Fulanin Sura, barka da warhaka. Allah ya taimake ki, sannu da hutawa.
Indo,
Allah ya taimake ki.
sannu Indo.
Yauwa, Allah ya ƙara lafiya.
Ya cikin gida?
Cikin gida Allah ya taimake ki yana nan lafiya.
Yo Indo ni kawun da wai ashe fa baka jin barbaci.
Allah ya taimake ki. Ranki ya daɗe, ai zama da ke sannan a hankali ina da tsintsinta. A hankali wata rana sai ki ga muna yarawa ni da ke, ai ranki ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya.
To Indo, baka gaya mun komai akan maganan cikin gida da na baki abubuwan da zaki duba ba.
To Allah ya taimake ki. Cikin gidan nan Allah ya taimake ki, nake so ki jinkirta tafiyan nan saboda akwai wasu abubuwa suke tasowa, akwai wani ƙulla-ƙulla da tukumar da a cikin gidan nan. Ki dai jirkinta tafiyan nan dai za ki samu dai akwai.
Ka saya Indo. Mene tukumar ɗaɗin?
Ranki daɗe, akwai dai abubuwa, ki ɗan jinkirta dai ranki ya daɗe.
Ha to ni ɗin Hausan nawa ka san gashi nan gashi nan ka ce shukumar ɗa kuma an murɗe wani abu ne.
To ranki ya daɗe, badakala za a ce.
Baɗaƙala kuma.
Eh.
Kuma ka kara batar da shi ai.
To ranki ya daɗe, to fitina. Fitina ce da take tasowa ga ta nan dai a cikin gidan ranki ya daɗe. In kika
Fadan su Ciroma ne ko mene?
A'a ba shi ba ne ba ranki ya daɗe, ba wannan ɓangaren ba ne ranki ya daɗe. Ki ɗan dai saurara dai, duk labarin zai iso miki sannan a hankali. Muna nan dai ina lalleƙawa ina ƙara jiyo wasu labarurruka.
Indo, ni fa ba maganan tukumur ɗa ne ko fitina ne ko badakalan nan duk Hausan nan ni bai mun ba. Ka fada min meye ne a gidan nan yake tafiya.
To ranki ya daɗe, kar a ce dai.
Kin ce ka in tafi sura. To, mun ce to ka faɗi meye ne yake faruwa kuma kana murgude murgude wani tukumur ɗa ne meye ne. Ka faɗa meye ne ya faru. Kawai kana tafiya wani tukumur da wani duk wannan mu Hausa ba irin namu ba ne.
To ranki ya daɗe.
Kanuri ya fa nan ba ballantana yoro kanurin gongo ya gullo ke fani min yanzu meye ne yake tafiya kawai ka ce min kaza ne shine zan sa in fasa tafiya sura amma in kana wannan ɗin nan zan tafi sura wannan rigiman gidan nan ai mu ba za mu iya ba ne.
To ranki ya daɗe, na ɗan ji sukur-sukur hayaniyar mutane ba kowa a kusa, kin san maganar ta mu ce ba ma so ta fita a ce mu ne.
Amma kuma Indo ba na yarda da ke ba, kai ma ka yarda da ni.
To ai ranki ya daɗe, motsi nake ta ji ne.
Shikenan ai ba kowa irin cikin gida kuma irin wannan babban gida ai ba za ka rasa wanda zai shiga ya fita ba meye ne yake faruwa?
To ai ranki ya daɗe, wani labari nake ji kishin kishin na fita. Ba na gaya miki cewa an ga Yarima ba?
Eh Indo, mun san an ga Yarima mana.
Ranki ya daɗe, ashe wai Yariman nan.
Indo, ina jin ki.
Allah ya taimake ki fulanin sura, Allah ya ƙara miki lafiya. Ai tarihi dai shi yake maimaita kansa. Ina so in tuna miki bayan ranki ya daɗe ba dai kowa ko?
Indo na gaya maka ba kowa, ni ka sa hankali na gaba ɗaya ya tashi. Sai kwana kike yi, ni wannan kwana-kwana nakin ne ba na so. Na yadda da ke ne Indo, na baki aiki ki dinga leƙawa cikin gida, kina kawo min labarai. Amma kuma yanzu ki ce da mutum ne ko ba mutum ne meye ne kike tsoro?
Ai fa Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara lafiya, akwai labari. Yau fa za ki sha labari ranki ya daɗe.
Allah Indo,
Ai fa akwai labari. Wato ranki ya daɗe, akwai yarinya ki da aka ce kin haihu lokacin nan baki hayyacinki ya ta rasu.
to ka ba mu mana. He, ki bari Indo ki tsaya.
Ake cewa ai ta rasu.
Wannan magana ka tayar min da wani abu ne fa.
Allah ya baki haƙuri, ha ba Allah ya ƙara lafiya, ki ya haƙuri, Allah ya ƙara lafiya.
Indo, yarinyan ban gan shi ba ma kwata-kwata ce ya rasu.
To ranki daɗe, ya za a ce kin haifi yarinyar nan a ce baki hayyacinki ba lafiya, amma har a je a binne ta ba a bari kin farfaɗo kin ga yarinyar ki ba.
Yanzu bari ki ji Indo, ki tsaya mana.
Ai kin san akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amari.
Indo, ai kin ga da jakadiya wannan mata tsohuwa munafukan nan da dillaliya su ne suka haɗa kai suka sace yarona ne ban sani ba ne kashe shi suka yi ne ban sani ba.
Wato Allah ya ƙara miki lafiya.
Mai girma waziri, sai a miƙo min wannan ruwa da yake cikin wannan gorar, sai in masa tofi, in ya tashi daga bacci a dinga shashafa masa.
To malam, to malam,
Eh, insha Allah, yawwa yawwa.
malam gashi.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, gashi malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa samai zatil buruj.
Wal yawmil mar'ud wa shahidin wa mashhud til asabil qudud an-nar zatul uud izhum haliya uud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shahud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid allazi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Innal ladzina fatara al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul khabir. Inna batsha rabbika lashadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alul lima yurid. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa samud bal ladzina kafaru bi takdhib wallahu min wara'ihim muhit. Bal huwa qur'anul majid fi lawhin mahfuz bal huwa qur'anul majid fi lawhin mahfuz bal huwa qur'anul majid fi lawhin mahfuz. Bismillahir rahmanir rahim. Was samai wad dariq ما أدراك ما الطارق النجم الصائب إن كل نفس لما عليها حافظ وينزل الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. To alhamdulillah.
Masha Allah.
Tun da ya attishawarsa wannan abu da muka hattama insha Allah kullum da safe sai a bashi ya ɗan sha kuma sai ya goga a kansa insha
Na'am.
A shafa masa a Na'am.
Allah a shafa masa aka In Allah ya yarda.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah insha Allah sauran wasu abubuwan kuma in Allah ya yarda za a ji ni.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah hadarin gwami. Alhamdulillah.
Shi isa na zauna na giggirka masa wannan karatuttukan yanda ya kamata. Dan ka san mu muna hanya in muka yi gabas sai yanda hali yayi. Insha Allahu rabbi.
Alhamdulillah. Ai akarmakallahu muna godiya godiya kuma mara adadi. Dan ba za mu manta da irin gudunmuwa da aka bayar a baya ba.
Alhamdulillah.
Na alkhairai da abubuwa da in suka sarƙafe wanda in an zo gurinku an faɗa wa Allah ana samun falala, ana samun warwarewa abubuwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai so ne gaba ɗaya duk wanda ya sai dai a ga mutum ya bushe.
Alam tara kai fa zafi ne da ita.
Ai so ne a samo namijin tururuwa A banka musu saboda naga babu mutunci a cikin lamarin yaran.
Ai zafi ne da ita. Kai ma da kai ba za ka tsira ba. Kai ma da kai mutum ma shi ma zai ji a jikinsa.
To sai muka duba sai muka ga lamarin malamai ne.
Gaskiya ne, gaskiya
Mun san abubuwan nan ba za mu yi irin wannan abubuwan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi tallahi da abin da ne yi kenan.
Subhanallah.
Samo wannan namijin tururuwan. In karanto sirrin alantar kaifan nan. Wallahi duk sai dai kaga mutane suna bushewa.
Gwara da ba a yi haka ba, ai, gwara da ba a yi haka ba.
Wallahi. Wallahi.
Ai in aka sake aka yi haka mutum ya taba ƙofa sai dai ta tsage ta faɗi dan kanta.
Abin da na so in yi kenan.
Ina,
Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ce ƙasar birnin da har yanzu babu sarki.
Subhanallah.
Sun hana sakewa sakat, sun hana mutane su fito su yi komai.
Subhanallah, subhanallah.
Nan gidan ranar na zo na shigo kafata sai na ji tana neman riƙewa.
Subhanallah.
Ni kaina nan basu banni ba.
Subhanallah.
Kafata nan da ƙyar da aka shiga aka faɗa wa Allah sai gashi kuma ta miƙe.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ga abun nasu na tabbatar da ba da gaske ba da wasa suke yi ba.
Alhamdulillah.
To suke sai sun ga bayana.
Subhanallah. Wane mutum, wane mutum.
To mu kuma mun ce in dai muna raye, in dai muna raye, wanda zai hana Yarima zama sarki, to gaskiya ni dai ban gan shi ba. Ko ɗan ciki na ne ban gan shi ba.
Ina Gimbiya, kina ina Gimbiya? Tana ina ne?
Gani nan, gani nan, gani nan, taho taho.
Yawwa Gimbiya. Yawwa Gimbiya, kin ga kayan nan sun zauna a jikin ki sun yi daidai ba wanda ya isa ya gane ki. Kin ga ko yacce kika koma Gimbiya? Mu irin mutanen nan na can wasu gari ba su da ma asali, haka kika zama.
Ni wallahi kayan nan ma duk bana jin daɗin su, sun yi wari, kalli ciki na har ya fara murɗawa. Wannan wani irin kaya ne kika min? Kayan wace baiwa ne? Ni gaskiya wannan kayan bana son su, kawai dai ba yadda zan yi ne.
Haba Gimbiya, tun ɗazu kike zance. Yanzu in kika sa wa'innan kayan shine ba za a taɓa gane ba, mu sauri mu fice. Dan Allah ki yi haƙuri Gimbiya. So muke mu samu fita mu samo miki wannan ɗan tsintuwa. Duk hankali na ya tashi. Dan Allah ki ban magana wannan kayan Gimbiya.
To shikenan, shikenan Hafsatu, na haƙura, to shikenan. To ai bar ma dai in ɗauko kayan da ya kamata ragowa da zan ɗora mu tafi. Hafsatu, ni ina tunanin fa doki ɗaya ma fa ya isa mawo.
Mu tafi gabaki ɗayan mu a kansa.
Wannan haka yake gimbiya, haka daman ya kamata mu tafi a doki ɗaya. Gimbiya, na ga wancan akawalin dokin ya fi nutsuwa, ya fi ƙiba, zai fi lafiya, za mu fi saurin zuwa. Shi da shi za mu yi ku amfani gimbiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sarkin dogara ya gan mu Hafsatu. Inna lillahi.
Gimbiya, kwantar da hankalinki, bai gan mu ba.
Ya saki ce bai gan mu ba? Ba gashi can ba na ji burintu yana bubbuga abu ya faɗo da abu ba, ya saki ce bai gan mu ba?
Gimbiya, ki kasa kasa. Bai gan mu ba, ki kasa kasa.
Wani irin yi kasa kasa? Gashi can kina ganin idan sabi bai yi bacci ba?
Inna lillahi gimbiya, bai gan mu ba, ki kasa kasa mana. Ki shiru.
Wai ke Hafsatu baki gan shi ba? Kalle shi can fa, gashi can a tsaye, gashi can ina kallon shi, ki ce wani wai bai yayi bacci.
Eh, hakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya gan mu. Gimbiya, ina kayan nan yake? Wallahi bayan dangancin ta gaban shi ma za mu ce bai isa ya gane mu ba. Ki zo mu tafi.
Tom shikenan, mu je mu je.
To zo mu tafi.
Allah dai ya kiyaye, mu je mu je mu gani. Allah dai ya kiyaye, Allah dai ya rufa mana asiri kawai, mu je.
Ba zai taɓa gane ki ba insha Allah. Zo mu tafi, ba zai taɓa gane ki ba.
Duniya da wuyar zama, duniya da wuyar zama, in ka yi kiɗan baka tsira ba, in ma ka ƙi kiɗan baka tsira ba. Duniya da wuyar zama, na jima ina rera waƙa, bari in ɗan canza mu ji. Wato, kullum ina yin shan abu kamar wani sabon shiga, yau kana sha kana tari gobe, amma dai akwai shekaru. Na ɗau tsawon lokaci ina jan abin nan, kuma dai cikin ikon Allah shi kai kogo ne sai da hayaki ya karɓi abin da ake buƙata. To saboda haka bari da in ƙara ɗan zuƙawa ɗan kaɗan kafin duniya da wuyar zama. A'a, wai me nake hangowa ne? Idanuwan ne girma ne suka fara ja na koko dai gani nake daidai yanda ya kamata? Kamar sahiba nake hangowa, kamar Hafsatu ce ta bayan dannin nan take zagayowa. Dai bari in ƙara tabbatarwa. Hafsatu? Hafsatu? Hafsa?
A sarkin dogarai kai ne?
A ita ce, ba mafarki nake ba, shi yasa nake ta mummutsuka idanuwan nawa ko zan gani. Hafsatu? Ai yanzu nake ta ina zaune can ina dan ƙarawa sama hazo kuma ina dan abubuwan da ya kamata, to sai nake hango kamar ke nake gano tahowarki.
Sarkin dogarai, wallahi ni ce. Gimbiya ce ta aike ni cikin gari in karɓo mata sako, yanzu nan zan dawo. Bari in tafi.
To amma a aike ki a wannan lokaci kuma Hafsatu ke kaɗai a wannan gaba, ai ya kamata a ce na ɗan biki na ɗan taka miki.
A ba shi kawai, zan tafi ni kaɗai sai.
A'a, ai ba zai iyo ba, ai hira ta masoya kuma abokanan juna waɗanda ake muradin juna ya kamata a ce muna tafi muna ɗan tattaunawa, ai ma je mu dawo cikin kewa da nishaɗi.
Sarkin dogari, ka rabu da ni, akan umarni nake na gimbiya. Kaga ba zai in tafi da kai ba, ka ƙyale ni kawai in tafi.
A'a, a'a Hafsatu, ai ranar nan mun fara wani batu to kuma ba mu kammala ba, lokaci ya riga ya cin mana. Amma a daidai wannan lokaci idan muka tafi tare muna tafi muna ɗan zantawa cikin ikon Allah sai ki ga mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Da Allah ƙyale ni in tafi kawai.
A'a ki haƙuri, mu ci gaba da ɗan tattaunawa dai in taka miki ko ba nisa.
Murja, biyo ni mu tafi. To mu tafi Murja.
To ga ni nan.
Ki zo mu tafi.
A kaga wata sabuwar baiwa kuma dama da ita muka zo a cikin wannan tafiya tamu. ‘Yan mata, kina ji ina magana fa na ga.
A sarkin dogari, wai me haka? Ka ƙyale ta mu tafi.
To ai na ga ne mata magana ne tana shiru tana ƙyale ni.
Dan Allah ka ƙyale ta, ka ƙyale ta mu tafi.
Wayyo, kai, ni ciki na yana ta wani murɗawa, kai inda na gode Allah da ke Allah ya sa ba a gaban sahiba ya fara murɗa min ɗin nan ba. Bari in lallaba in miƙe in na kuma kewayi domin biyan buƙatata.
Da barade tari, mai takobi da mashi, mai turakin dala.
Jalla Allah wallazi sarki, Jalla Allah ka taimaka dai. Gurmi na fada ne, na yi waga na fada, na yi gurmi yarima, na yi wagar yarima, ɗan sarki ba yarima, Ya ji kan sarki, Allah ya ji kan sarki, ya ci kasuwa ya koma, ya ci kasuwa ya koma. Allah sada shi da rahama, Allah sada shi da rahama, Allah ya kyautata baya. Ga mu dai ga Yarima, Yariman Dala mu gaida kai, Yariman Dala mu gaida kai.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai, kura maza ga zaki nan